Farko kenan akan abin da ya tattauna akan al-iltifat. Bai gama ba, ya ce والدليل على أن الالتفات المذكور مكروه. Yace dalilin sa na faɗin cewa waige a cikin sallah makaruhi ne, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na na Aisha, Allah ya yarda da ita. Qalat, tace, me yasa malam zai kawo wannan hadisin? Saboda hujja. So da ɗaya daga cikin magabata yake cewa laulal isnad laƙala man sha'a ma sha'a. Wannan masu ilimin hadisi kenan. Yace ba da ban isnadi ba, to da mutum ya faɗa abin da ya ga dama a cikin addini. Amma yanzu da ka ce kaza kaza kaza, sai a ce me dalilin ka, me hujjarka? Aya ce, eh, to shikenan. Ka fuskance ta yadda take daidai, eh, to shikenan. Yadda ya kawo haka ne, eh, me hujjarka? Hadisi. To a bincika hadisin, da ifi ne, sahihi ne, kaza ne, kaza kaza. Da ifin ma ai gida gida ya rabu. To yaya? Sai a bincika, dace da kaza ka, shikenan. To shine isnadi din, hujja din. Shi sa malam sai kawo hadisin sa zai kafa hujja da shi. Sai da yayi shiru sai ka ce to me hujjan malam? Ba aya ba hadisi, ko babu maganganun malamai a ciki. Sai ya ce hadisin na na Aisha, Allah ya yarda da ita. Qalat, tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an iltifati fi salati. Tace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da waige a cikin sallah. Faƙala, sai Annabi sallallahu ya ce da ita huwa ikhtilasun aw huwa ikhtilasun yaqtalisuhu ash-shaytan min salati al-abdi. Ai wata wafta ce da shaiɗan yake kawo ɗan adam a cikin mai, a cikin sallarsa. Shaiɗan ne yake kawo maka cafka a cikin sallah. Rawahul Bukhari wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Bukhari ya rawaita hadisin, Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin kuma ya inganta shi. Malam Allah ya masa rahama ya ƙara da cewa iyyaka wal iltifati fi salat fa innahu halakatun, fa in kana labudda fa fi taqawwu'i. Yace na hane ka da yin waige a cikin sallah, domin waige halaka ne. In ya zama babu makawa sai an yi waigen, malam ya ce to shikenan, ka yi shi a cikin sallar taɓawu'i. Malamai suka ce me sallar taɓawu'i ana? Suka ce nafila. Muna tare ai, masha Allah. Malam ya kawo nassinsa na gaba, ya ce da kuma hadisi da ya zo daga Abizar, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama ƙala la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah ba zai gushe ba yana mai fuskantar bawansa a cikin sallah. Ma'ana yayin da bawa yake sallah, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai gushe ba yana kallon wannan sallar tasa. Malam yaltafit, yace matuƙar bai waiga ba, bai yi waige ba. Malam ce fa idza sarafa wajahu in sarafa anhu. Yayin da bawa ya kautar da fuskarsa lokacin da yake sallah, sai Allah tabaraka wa ta'ala shi ma sai ya ɗauke fuskarsa. Allah yana kallon bawa lokacin da yake sallah, da kushu'inka da natsuwarka da komai, sai da kana munajati da shi. Shi sa.